Farfesa Abba Gambo, masana a Najeriya na ta gargaɗi akan shirin da ake da shi na noman bana, lura da matsalolin da aka fuskanta a baya.
In sha ma Allah rabbi, wannan damunan idan ta faɗo, idan aka samu ruwa yanda ake buƙata, bi izinin rabbi wannan matsalan yunwa ɗin a Najeriya zai koma baya. Dan kamar da yawa ma'aikata wanda da ba su da gona da sauransu, dan abin da suka gani a cikin watannin da ya shige ɗin nan, wallahi da yawa kowa suka ce sai an koma gona. To kaga idan kai kididdiga wayanda suke noma ɗin bara da kuma wayanda za su yi noma a wannan shekara zai ƙaru tabbas. Dan da yawa mutane sun san kawai cewa ba mafita sai dai kawai mu koma gona ɗin nan don ma mu tsira da mutuncinmu. Kaga yanda kayan abinci ya tashi. Wallahi kana da albashi, ko kai professor ne, albashi ɗinka ko nawa nawa ake biyan ka, wallahi ba za ka iya ciyar da iyalinka yanda kake so ba. Zan ba da misali da kaina. Wallahi albashi ɗin da nake samu a matsayina na professor ba zan iya ciyar da iyalina yanda nake so ba, tsakani ga Allah. Kuma duka ko ina idan ka ji labarin haka ne. To saboda haka yanzu ni da kaina zan koma gona.
Farfesa, kai ma za ka koma gona?
Gona na inda Boko Haram suka kama a Maiduguri wanda ba zan iya zuwa ba, yanzu an ce ana noma a wurin, zan shiga Maiduguri in je gona ɗin nan in samu nema in shuka. Amma kuma akwai abu guda ɗaya, Bashari.
Me kenan?
Ka san an ba da kididdiga na Nigeria Meteorological Agency. Wato sun yi kididdiga kan cewa ruwa dai na sama wanda za a samu wannan shekara ba zai kai na bara ba. Ɗaya. Na biyu kuma suka ce za a fara damunan da wuri, amma kuma za ta zo ta katse. Sai kuma a ɗan samu damuna, amma kuma damunan ba za ta kai irin watanni wanda da ake ba duka Najeriya.
To me ya dace a yi kenan dangane da wannan lamari?
To da muka ji wannan labarin, mu mun ba gwamnoni shawara da kuma duka manoma ma shawara akan cewa tun da an ce ruwan nan zai faɗo da wuri, muka ce su yi ɗan haƙuri kaɗan, kar a yi shuka da wuri. Idan aka yi shuka da wuri ruwa ya zo ya janye, kaga kuma duk abin nan iri ɗin nan ya riga ya ɓaci.
Sosai.
Na biyu kuma mun ba da shawara akan cewa a samu iri wanda ake cewa early maturing, wanda zai nuna da wuri. To kuma sai muka ce a samo wanda kuma is drought resistant, wanda zai iya yi juriya na rashin ruwa ɗin da sauransu. To mun faɗa haka, kuma har ga Allah na san gwamnoni da yawa sun ji wannan maganan kuma sun tanadi irin wayannan abubuwan. Amma kuma ina son roƙe ka a madadin duka manoman Najeriya.
Kamar me kenan, Farfesa?
Wannan kididdigan da aka bayar na za a fara damuna da wuri, za ta zo ta yaye abin nan jaye, sai kuma ba za a samu ruwan da aka samu kamar na bara ɗin nan ba. A taimaka da Allah manoma da yawa su sani. Kuma abu muhimmi shine kar a yi saurin shuka. Wallahi da aka yi saurin shuka ruwan nan ya jaye, irin zafin da ake kamar wajajen su Maiduguri ɗin nan, wallahi duk iri za su bushe. Ko da ya fita, billahi lazi bushewa zai, ko da ya tsira. To saboda haka muna son su gane akan cewa da Allah ɗan haƙura a ɗan duba. Idan aka samu ruwa babba kamar guda uku ɗin nan haka, to kowa ya san ko da ka je ka yi shukan ka zai tafi lami lafiya.
Farfesa Abba Gambo, mun gode sosai.
Bashar, yana godiya.